Jama'a, assalamu alaikum, da fata an yi sallah lafiya, Allah maimaita mana. Wato ana ta tambayoyi akan wai me zai faru ne idan Amurka ta afka wa ƙasar Iran da wajen amfani da sojojin ƙasa. To, abin da kamata mu fara fahimta shine wato ƙasar Amurka da ƙasar Isra'il sun shigo na yaƙi ko da mabambantan ra'ayi. Amurka ta shigo ne don ta haifar da regime change, wato ta kau da gwamnatin Khamenei, sannan ta kawo wato wanda za ta yi tafiya, wanda za su rika ɗasawa da shi, wanda abu sun rika samun biyan bukatu. Menene biyan bukatu? Tattalin arziki, ka ga kowa. Sannan ita kuma Isra'il ta shigo wannan yaƙi ne don ta ruguza gwamnatin Iran, ya kasance gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya babu wata ƙasa wanda za ta yi competing da a Isra'il. Sai to dama ita Iran ita take competing, akwai su Turkiya, wanda ke akwai yiwuwar bayan an gama da Iran ta koma bangaren Turkiya. It's all about power struggle, wanda ke ita Isra'il kenan ta kasance, ya kasance ita Iran an ruguza ta, bata da wani karfi, ita Isra'il kenan. To, abinda kuma ya kamata ku gane, duk kasashe duk sun san da wannan. Ita Saudi Arabia duk ta san da wannan, ta san da manufar Isra'il. Sauran kasashen Larabawa sun san da manufar Isra'il, sun san da wannan dream din, wannan mafarki da Isra'il take na kafa Greater, ita sun san da shi, wanda yake a wannan tahowar ba lalle bane wannan Greater Israel din ya zama ya yiwu, saboda kasashen suna nan sun sanar da haka. Dan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sama wasu daga cikin kasashe irin Saudi Arabia suka kafa alaka da ƙasar Amurka, saboda Amurka tana da iko da ƙasar Isra'il. Suka kafa alaka mai ƙarfi saboda wannan alaka zai hana Isra'il ta yi yunkurin ta ce za ta yi wannan abu, sai dai ta yi ta wannan abu da take yi daga ita ce zakara a Gabas Tsakiya da sauransu. Suna sana kasashen Larabawa suka kafa wannan alaka saboda wani kuma suna Saudi Arabia ba da bayan alaka da kafa da Isra'il, tana da alaka da Rasha, tana da alaka da China, sannan kuma ga pact da ta shiga da Pakistan na wannan nuclear defense pact da sauransu, tana sani. So wannan abubuwa da suke faruwa wato a Gabas ta Tsakiya, a game da na fara gaya muku, wato Amurka ta fahimci cewa sun ɗauka idan ita Amurka tana yawan underrating, wato tana yawan ganin cewa kawai ta shiga ta haka kawai ta gama abin nan. Haka suka yi a lokacin Saddam. Wato abin da yake faruwa shine ita wato Amurka yanzu ta wato ta sani, ta san wannan cewa fa regime change baya yiwuwa ta har-haren sama kadai. Wannan principle ne, wannan yana nan, masana dabarun yaƙi sauriki sun yi littattafai a kai. Ba a haifar da regime change ta hararen sama kawai, especially manyan ƙasashe, dole sai an tafi ta ƙasa. To shine America take ganin an yi hare-haren, an yi waye-waye, IRGC bata dare ba. As long as IRGC bata dare ba, bayan za a haifar da regime change, ko da an taking out leadership, sai da ta taking out leadership. Amma in ana son dama a ruguza wato Islamic Republic, a ruguza IRGC. Ita IRGC ita ce Islamic Republic dama tuntuna an san da haka, su ma Iran din suka yi kirkire ta. To wannan abu da ke faruwa shine yanzu Amurka tana tunanin ta shigo da sojojin ƙasa, ta yi amfani da sojojin ƙasa ta shigo, wanda tana tunanin za ta fara shigowa ta wannan tsibirin Kharg din. Idan ta shigo ta tsibirin Kharg ta kama, nan ne cibiyar arzikin Iran, wanda ke ga muku a yakin Iran da Iraq ma Saddam Hussein ya attacking wannan wuri. In dai kana so ka taba Iran, kai attacking wannan tsibirin. So yanzu shi Saddam, yanzu shi Trump yana so a shigo da sojoji ta ƙasa saboda ya haifar da real regime change, saboda regime change ana haifar da shi ta ƙasa, sojojin ƙasa ne. Za ka yi ruguzau ta sama, amma sai ka dawo ƙasa kuma ka shiga, ka yi knocking out, ka yi mop up da sauransu. Wannan haka yake ko ina a duniya. To abin da Donald Trump yake so yake nan, wanda yake kuma ba abu ne wanda yake zai wato ba abu ne very easy ba. Za a kashe kuɗi, za a yi barna, za a yi mutuwa, za a mutu, wannan dole. To ya ɗauka, sun ɗauka cewa kawai idan aka shiga aka yi wannan abubuwa shikenan. Idan in ka lura, Isra'il dama ita bata san ba ko regime change ko ba regime change ba, ta yi ta ruguzau, ta yi ta kai attack, ta ruguza abin nan. Amma shi in ka lura, ai za ga Trump ai yana curtailing hatta kai attack din wajen energy, baya so saboda future. So su suna su arziki suke kallo nan, me yasa Isra'il take ruguza wani arzikin? So yanzu shine plan din Donald Trump, zai shigo da sojoji, an riga an tashe su, sun taho daga wurare Japan da sauransu sun taho. Akwai 2,500, akwai wani wuri 1,100, duka dai dubu kusan 5,000 za a dira, za su dira, za su fara wato mamayan wannan tsibirin na Kharg. Daga nan kuma sai su ci gaba A shiga cikin Iran daga wannan wuri, a ga kuma yadda za a yi, sannan a kuma je wannan Strait of Hormuz ma a cire. To, wannan plan ɗin Donald Trump kenan da yake so yi, amma kuma kamar da nake na gaya muku, ba abu ne wanda ke zai zama easy ba, wato abu ne mai wahala. Sun sani ground offensive abu ne mai wahala, za a kashe kuɗi, za a yi amfani da kayan yaƙi, mutane za su mutu, sojoji za su mutu, za a yi barna. To, abin da ya faru kenan a 2003, a lokacin da suka shigo za su kifar da Saddam Hussein a 2003. America da ta zo ta san cewa dole ta taso. An yi aerial bombardment, an yi hare-hare ta sama. Saddam Hussein bai gudu ba, bai kodar. Yana da su Republican Guard, yana da su Fatiya, suna da waye, waɗannan very dangerous forces ɗin shi, wanda ke dole sai da aka sako ƙasa. America ta zo da sojoji 67,700 da su suka shigo ta Kuwait, suka shiga ta Basra, aka fara wannan ground offensive din. Suka shiga, suka bazu, aka baza su 67,500. To, kaga wannan kawai 5,000 suka zo da shi. So I don't know how, wanda yake kuma Iran power ɗinta ya fi na ƙasar Iraq a wannan, duk da ita ma Iraq tana da ƙarfi a lokacin, don a lokacin ba mai ƙarfin Iraq a Gabas ta Tsakiya. Shi yasa a lokacin Iraq ta zama threat, ko da Saudi, Isra'il ma threat abin nan. So wannan abu da zai faru, wanda yake a yaƙin Iraq, masana sun sani America ta yi kurakurai, duk da an haifar da regime change, duk da an kifar da Saddam Hussein, amma at a very high cost, wanda yake shi ma haka ɗin nan kifar da Islamic Republic, it will be at a very high cost. So lokacin Saddam Hussein ba an shiga quite okay, an kifar da shi, amma mai biyo ba, abin da biyo ba, na farko ma tukuna an yi amfani da false information na cewa Saddam Hussein na da nuclear, biological and chemical weapon. Bayan an je kuma an ga ba haka bane. Me amfanin wannan yaƙi kenan? Saboda an shiga da wannan yaƙi da wannan intelligence report din cewa yana da shi. To, sannan kuma an je an kashe kuɗi. America ta kashe tiriliyan 2, dala tiriliyan 2 a wannan yaƙi na Saddam Hussein. Sannan an kashe mata sojoji 4,500, 4,500 aka kashe. Sannan an kashe civilian 700,500, 700,500, 750,000 aka kashe a wannan yaƙi. An kashe sojojin Saddam Hussein kusan 250,000. So kaga me aka kenan? America an kashe 4,500 sojojinta a wannan yaƙi na Saddam Hussein. So kaga at very high cost an kifa da Saddam, amma at very high cost. Daga ƙarshe ma aka zo, bayan an kifa da Saddam ko sai ƙungiyoyin ta'addanci suka rika kunno kai, suna yaƙan wannan gwamnatin America da ta shigo, irin su ISIS, irin da sauransu suka shigo, wanda ke kuma daga lokacin wato maintaining ƙasar Iraq ya zama very costly. Shi ma sai da aka shekara 9 ana fama. Kaga bayan an kifar da Saddam Hussein, sai aka shekara 9 ana fama. Haka dai ita America ta samu ta kafa wata gwamnati na su Nuri al-Maliki da sauransu, wanda shi kuma gwamnati ce ta. To, kun ga ita America kenan in nake yawan gaya muku. Wancan gwamnati da ta ɗasa da Saddam Hussein Sunni, Ba'ath Sunni. So ta zo suka bata da shi, ta kifar da shi, ta zo ta shigo da gwamnatin Shi'a na Nuri al-Maliki. America ta kawo gwamnatin Shi'a, ta mara masu baya, ta kafa, suka gabar gwamnati. So ita America, kuna ganin inda abin da nake gaya muku kenan, it moves to any kind of government. It moves with Shia, it moves with Sunni, it moves with Christian, it moves with Jew, it moves with Yahudu, it moves with everybody, as long as its interest is protected in that place. They don't care what you practice, but control their interest into economic interest. You should know strategic and economic interest, military interest, su ne interest su. So they can move with it. So Nuri al-Maliki was a Shiite, su suka kawo shi. So wannan abu da ya faru kenan, the cost was very high. Amurka ta sani, so tana tunanin haka din ma Iran, the cost will be very high. Iran is as equally powerful as Iraq a wannan lokaci. Yanzu Iran ita ce regional power a Middle East. Wancan lokacin Iraq ne regional power. So ta san cost wannan 5,000 din, I don't think it will be enough. Sai dai kawai maybe za su shigo da su saboda wannan island din, amma shiga Iran suna buƙatan fiye da wannan ma na Saddam din. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke da cost is very high, wanda yake kuma is going to be a long war. Kamar na ga muku, sai da aka shekara 8 na Iraki kafin aka dawo stability na yanzu. So wannan haka za a zo. Na yi muku video, na ce to in aka dawo ground offensive, za a zo a koma yaƙi ta ƙasa, tana abin zai kasance, tana abin zai lalace, za a yi ta ruguzau. Duk na yi wannan hasashe din, duk na yi video a kai. To, wannan abin da Trump yake so yake ne ya zo ta ƙasa, sannan ya amfani da wannan tsibirin Kharg din, ya ce idan bata buɗe Hormuz ba, zai lalata tsibirin Kharg. Sannan kuma daga nan tsibirin Kharg Sai kuma ya kutsa ya shiga, sannan a ta ba ta kashi a ciki da su da IRGC da sojojin America, a yi ta ba ta kashi, a yi ta tafiya, zai ɗau lokaci za a yi.